Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV.
Da yamma liƙis muka dawo tare da tarin gajiya ga jikinmu. Washe gari ba mu samu daman tashi da wuri ba, ko da muka tashi sallah da asuba barci muka koma abinmu. Sai wajen 10 muka miƙe bayan mun ƙara ƙalƙale gidan tukunna muka yi wanka. Yau kan ba mu da wajen zuwa, da manya da yara na ta zuwa yi wa Umma Tuluwa yawon sallah. Sallamar Maman Khalifa muka ji daga tsakar gidan. Miƙewa ne cike da fara'a nake faɗin, "Maman Khalifa, sannu da zuwa." Yar harar wasa ta wurga min ta ce, "Ba zan amsa ba dan baki ƙara shigowa ba." Zama ta yi kan ɗaya daga kujerun falon namu suna gaisa da ummata da Yahane. Amsar Khalifa ne da ke ta ɓangale min bakinsa da cilla shi sama yana dariya don yanzu ya sanni sosai. Wayan ta, ina Murjani? Ban ganta ba. Ke dai bari Maryam, lamarin yanzu sai addu'a. Wallahi tun ranar da kika zo gidan bayan tafiyar ki zazzaɓi ya rufe ta, yanzu haka an kwantar da ita a asibiti, wai sai an ƙara mata jini ga jikinta. Subhanallah, muka haɗa baki wajen faɗa. Amma abin da mamaki, cewar ummata, ni kam jikina ne ya sanyi ƙwarai. Allah ya bata lafiya insha Allah, muna nan tafi anjima. Adaya na kam shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba, har zaure muka raka ta muna jimamin labarin. Sai da bakin da muka yi suka tafi tukunna muka shirya zuwa asibitin Murtala dubo jikin Murja. A yanda muka same ta ba ƙaramin tausayi ta ba mu ba ƙwarai. Hawaye nake yi ban damu da na goge shi ba. Da ƙyar take iya buɗe idanunta, sun yi jazur da su. Wani dattijo ne da ya zo ɗayan gadon duba mara lafiya ya ɗan kallo gadon Murjan, muna tsaye gefe mun yi jugum-jugum, ya ce, "Bayan Allah, wannan ɗiyar taku ciwon ta ba na tashi ba ne gaskiya, don maiya ce ta kama ta." A ɗan razana muke kallon sa, ya gida kansa alamar tabbatar mana da maganarsa. Fashewa da kuka mahaifiyar Murja ta yi. Dattijon ya ƙaraso kusa da Murja haɗe da buɗe idanunta, ya ɗan girgiza kansa cike da ɓacin rai. "Gaskiya ku mayar da ita gida yanzu, mu je a yi maganin abu." Neman sallama aka yi nan suka ba da, don shi ma likitan ya rasa me ke damunta. Rashin jinin da yake gani, amma da an sanya mata jinin zai ƙara ƙasa kamar ana zuƙewa. Tare shi muka taho da sauran 'yan uwanta. A ɗaya na kuwa idanun da sun yi ja sai zare su take yi. Na yi mamakin da dattijon ya ce a kai ta gidan Maman Khalifa don tare shi muka zo. A barandar gidan ya ce a shimfiɗe ta, nan ya yi addu'a yana tofa mata, ya dube mu ya ce, "Yanzu wacce ta kama ta za ta shigo da izinin Allah." Ai kuwa ba jimawa sai jin sallaman Larai muka yi cikin wata munafukan murya. Ja ta yi ta tsaya tana ƙare mana kallo, idanunta jazir. "Yau wato ga ta nan," ya faɗi yana nuna ta. Kafin mu farga sai ganin Adaya na ta kai mata shaƙa tana faɗin, "Yau ƙaryarki ta ƙare Laure." Kwaɗa ta tai da ƙasa, nan ma cikin ƴan uwan Maman Khalifa wata ta zube nata aljanin suka tashi. Kankace gobo gidan ya cika da jama'a ana ta zagin Laure da ta ci bugu a wajen. Da ƙyar aljanin su Adaya ne suka sauka, dan sai da aka kira liman da malamai. Da ƙyar aka samu Larai ta tsallake Murja sau uku, da ta buɗe idanunta tar sun yi ja, ruwan magani aka bata ta koma barcin wahala. Koran Laure aka yi da kayanta a kai don zamanta cikin mutane illa ne ƙwarai. Sai dai manyan unguwa ba su san matasan unguwar na bakin layi ba, don sun ce ba za su bar Laure a raye ba. Ai kuwa suna ganin ta suka kaddamar mata da duka, da kyar 'yan sanda suka tarwatsa su, sai dai sun makara don su sassare ta ba alamar rai a tare da ita. Gawar suka ɗauka da ke wani wari sosai, gona ta suka yi don manyan unguwar sun shiga kes ɗin, dole aka rufe shi kawai. Sati ɗaya da faruwar lamarin na kama kintsa kayana tsaf don za mu je ƙauyenmu ni da ummata Tuluwa dubo innarmu kuma mu taho tare da ita. Gaba ɗaya murna ta kama ni, sai shiri nake yi suna min dariya. Ana gobe za mu tafi, Umma Tuluwa ta yi masu inna tsaraba sosai, hakan yi mana daɗi sosai. Wajen ƙarfe 7:30 na gama kintsa komai na gida, sai dai na yi mamakin rashin jin motsin Umma Tuluwa. Wanka na shiga bayan na mayar mata da nata ruwan kan wuta. Tun daga bayan nake jin ihun Adda Hane, hakan sani rarumar zani na ɗaura haɗe da fitowa ba shiri. Cikin sauri na faɗa ɗakin, jikina na rawa, ganin Umma ta kwance a ƙasa kamar babu rai a tare da ita, ga Adda Hane na kuka, hakan ya sa ni riƙe ta nema ina hawaye. Da ƙyar Tuluwa ta buɗe idonta tana kallon mu, amma sam ta kasa koda ɗaga hannunta ne. Murya a raunane Yana ta ce, "Maza Maryam, nemo Aminu mu yi asibiti da ita, faɗuwa ta yi a ƙasa." Jikina na rawa na ɗaki na haɗe da sanya kaya. Cikin sauri na fice daga falon ina waiwayen ummata da ta zame min wani jigo na rayuwata. Can ƙofar shagon ɗan sarki na hange shi suna ta musu kamar yadda suka saba. Ganin na nufo su ya sa Lilisko taɓo Aminu yana faɗin, "Kai baba, ga fa 'yar girman kan gidan ku can, da alama kai ta zo nema fa." Juyowa ya yi da sauri dan ya san Maryam ko yanka ta za yi ba ta zuwa majalisar su ta shagon ɗan sarki. Ganin ita ce kuma da alama a ruɗe take ya sa ya miƙe shi ma cikin sauri yana faɗin, "Ina zuwa. Maryam, lafiya kuwa na ganki haka?" Ya ce yana kallon fuskar ta jajur tana hawaye. "Umma ta ce babu lafiya, za mu kai ta asibiti." "Subhanallah," ya ce yana bin bayanta. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fito da Umma Tuluwa. Ɗan sarki ya ba da aron motarsa, Lilisko zai ja su.
Babu ɓata lokaci suka wuce asibitin Aminu Kano da ita. Ni da Adda Yahane muna baya, Aminu na gaba. Isar mu asibitin ke da wuya nurses ɗin suka karɓe ta cikin sauri don sun ga emergency ne. Ɗakin taimakon gaggawa suka tura mu ciki, kan gadon ɗaukar mara lafiya suka ɗauke ta. Ajiyar zuciya kawai muke saukewa cike da fargaba. Ni kuwa akai akai nake share hawayena cike da tausayin ummata da kuma ni kaina na yadda rayuwa ta zo min. Bayan wasu 'yan mintuna likitan ya fito yana share zufa, wata gajeriyar nurse na biye da shi ɗauke da takardu a bayansa. Dan kallon mu ya ce, "Ku ne yan uwan patient ɗin da aka kawo?" Miƙewa muka yi jikin mu a sanyaye. Adda Hane ta ce, "Eh likita, Allah ya sa da sauƙi dai." Dan murmushi yayi yana gyara gilas ɗin idonsa ya ce, "Kar ku damu, za ta samu lafiya insha Allah. Yanzu dai mun ba ta gado, ga nurse can za ta nuna muku ɗakin da za a kai ta da sauran kuɗaɗen da za ku biya." Godiya suka yi musu sosai tukuna suka bi bayan nurse ɗin mai fara'a. Bayan an kai Tuluwa ɗakin da za a kwantar da ita mai gadaje uku, su ma duk akwai marasa lafiya a kai. Sannan suka gaisa da mutan ɗakin. Nurse ɗin ta ba su bill na biyan kuɗi da magunguna. Kallon Maryam Yahana ta yi da idanunta suka kumbura garin kuka. "Yanzu Maryam, ya za mu yi? Gashi babu wani isasshen kuɗi a ƙasa. 3,000 ke gare ni fa." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To a duk kuɗin da za mu yi tafiya da shi fa? A ɗauko ya amfani da shi mana. Ko ya kika gani?" "Gaskiya kuwa Maryam, tun daga larura ba." Aminu ta kira wayarta ta tambaya ko ya kai gida dan ya koma mayar da motar ɗan sarkin. Shi kuwa Lilisko zuwan su babu daɗewa aka yi kiransa a gareji, don haka ya tafi. Saƙon kuɗin ta ce ya ɗauko mata don yana cikin jaka a falon su. Babu jimawa ya dawo kan mashin bayan ɗauko musu kuɗin. Ƙirgawa Yahana ta yi ta ga 10,000 ne da na hannunta kuma zama 13 kenan. Sai da ta gama biyan komai tukunna ta dawo ɗakin Maryam da take riƙe da hannun Tuluwa tana ɗan matsa kamar yadda likita ya ce musu. "Maryam, bari na koma gida na ɗauko kayan amfaninmu da abin da za mu ci. Sai dai ban san ya za mu yi ba, kar a bar gidan babu kowa." Ɗan shiru ta yi tukunna ta ce, "Adda Yahane, ke ki koma gida, ni sai na zauna da Umma. Dan kin ga Aminu ba zama yake ba bare ya kwana." "Haka ne Maryam, bari to na yi maza na ga me za mu sarrafa. Ga kuɗin ma duk sun tafi wallahi." "To Allah ya duba mana lamarin namu Adda." Raka ta ta yi har bakin hospital ɗin suna ƙara tattaunawa tukunna ta hau ɗan acaɓa. Ita kuma Maryam ta koma cikin asibitin cike da sanyin jiki. Kan kujerar da aka tanadarwa masu zaman jinya ta zauna haɗe da zuba ma Umma Tuluwa idanu. Ta rame ƙwarai gwanin ban tausayi. Ajiyar zuciya na yi cike da tausayinta. Zuwa ƙarfe 1 Adda Yahane ta dawo tare da Maman Khalifa sai kayan da za mu yi amfani da su. Ruwan zafi kawai ta kawo mana dan Maman Khalifa ta hana ta yi mana girki, wai za ta dafa mana. Dafa dukar taliya ta yi mana da wake, ya ji kayan lambu da kifi sosai, sai ƙamshin daɗi yake fitarwa. Bayan likita ya ƙara zuwa duba Umma Tuluwa ya dube mu haɗe da faɗin mu same shi a ofis ɗinsa. Jiki a sanye suke bin bayansa, shi ko bayan ya kammala rubuce-rubucensa ne ya kalle su haɗe da faɗin, "Menene dangantakar ku da mara lafiyar nan?" Tambayar sa ta ƙule mana kai gaskiya, to me yake son mu ce? Dan gyara zama Adda Yahana ta yi ta ce, "Likita, ‘'ya'yanta ne mu, da fatan ba wata matsala ba ce babba." Dan shiru ya ce, "Gaskiya mahaifiyarku tana cikin mawuyacin hali, saboda a faɗuwar da ta samu matsala ta ɓangaren jikinta wanda muke kira da paralyze. Sai da idan za ku dinga kawo ta gashi da ake nasu za ta samu lafiya da izinin Allah, don ba wani sosai ne ya kama ta ba. Sannan ga kuma ciwon shuga da ya jima a jikinta gaskiya, saboda rashin kawo ta asibiti a tare abin da sauri." Magunguna ya rubuta musu yana ƙara ba su shawarwari. A sanye suka koma ɗakin da aka kwantar da ita. Yana ta wuce wajen siyan magungunan da ya rubuta musu. Sai dai akwai tsada sosai. Haka suka siya don ya lashe sauran kuɗin da ke hannunsu. Sai yan canji kawai. Ranar kam sun ga mutane maza da mata na zuwa gaida Tuluwa. Da dare ma abinci Maman Khalifa ta kawo musu tare da mijinta, sun jima ko tare da mu ɗin shi ma yi mana ihsani tukunna suka tafi har da Adda Yahane da za su rage mata hanya. Cikin 'yan kwanakin da muka yi muna jinyar Umma Tuluwa, mun san tana da masoya don ko Hajiya dai 10,000 ta ba mu. Daidai da zare ɗaiɗaya da ake wa kuɗin wajen siyan su maganin da gashin da ake mata ya sa sai godiyar Allah kawai. Hajiya Marwa ita ma ta ba mu gudunmawa, gashi da ita muke ne a asibiti ɗin. "Barci ta koma ne Maryam?" Hajiya Marwa ta faɗi bayan ta gama ninke darduma da ta yi sallah kai. "Eh, yanzu ta koma don maganin da aka bata yana sa ta barci sosai." Gefen gadon ta je ta zauna tana faɗin, "Allah tashi kafaɗu Mariya, ko kuma Allah ba ku ladan jinya." Ina faɗin dama sunan Umma Tuluwa Mariya. Sallama ta yi min akan za ta je gida ta ɗan watsa ruwa dan da ita muka kwana a asibiti ɗin. Ganin ta samu barci ya sa ni ma na yada haƙarƙari na dan jiya ba mu samu bacci ba saboda jikin nata ya ɗan yi tsanani da daren har da likita ya zo duba ta.
Ba ƙaramin ci gaba muka samu ba game da lafiyar Umma Tuluwa. Yanzu tana zama sosai har ta ɗan yi magana ma a hankali. Ni kaina da ke jinyarta na ɗan rame, duk da dai dama Hajiya Marwa na taimaka min, ga kuma Adda Hane da kullum cikin zirga-zirga take a kanmu. Yau kan muke saka ran sallama, don shi kansa likitan ya ga sauƙi ya samu sosai a tattare da ita. Adda Hane, bari na je gida na ɗan watsa ruwa. Wallahi jikina ƙaiƙayi yake. Murmushi Hane ta ce, ya kamata kan Maryam, sai dai kar ki jima. Maryam ho, Allah ya nuna min mijinki mu sha kallo haka nan. Murmushi ta yi jin abin da addan nata ta ce, ta fice daga ɗakin. Bayan ta isa gida ta ɗan ɗaura ruwan wanka tukunna ta ƙara gyara gidan tsaf. Wanka ta shiga tukunna ta shirya cikin sauri, ganin 11 ta kusa. Ɗakin umman nata ta shiga don ta ƙaro mata 'yan kaya, tunda ba su da tabbacin ko yau za a sallame su. Jin jiran mota kamar a ƙofar gidan da kuma 'yar hayaniya ya sa gaban Maryam faɗuwa, ta fito da sauri daga falon nasu. Aminu ta gani ya shigo tare da su Lelisko sun riƙe sa yana kuka. Watsar da kayan hannunta ta yi ganin maza sun shigo da makara, ga Adda Hane na kuka da su maman Khalifa da sauran maƙwabta. Adda Hane, me nake gani haka? Ta faɗi jikinta na rawa. Rungume ta Hane ta yi da suka ɓarke da kuka, murya a shaƙe take faɗin, Maryam, ummanki ta tafi ta bar mu, ta tafi. Maryam ta fashe da kuka. Fuske jikinta Maryam ta yi tana yin baya-baya haɗe da girgiza kanta, idanunta da zar wani ihu ta saki haɗe da zubewa suma wajen. Allahu akbar, rayuwa kenan, mutuwa ba ta da sabo. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. Cikin 'yan mintuna rasuwar Tuluwa ta game unguwar kai har da kewayensu. Dan Tuluwa mace ce mai harkoki sosai, shi yasa da yawa mutane suka santa, kuma ta samu yabo sosai. Ƙofar gidan kam da ƙyar mata ke shiga cikin gida saboda maza da suka yi dafifi. A cikin gidan ma haka take, dan ya cika dam. Ƙawayenta na kusa da na nesa duk sun zo koke-koken suke yi. Zuwa ƙarfe 3 na rana aka gama shirya Tuluwa cikin suturarta ta gaskiya tukunna yan uwa da abokan arziki suka shiga yi mata addu'a, wanda da ƙyar Maryam ta iya miƙewa bayan maman Khalifa ta ɗan tallafo ta, ta yi mata addu'a tana kuka sosai ma ko. Sai ƙarfe 3 yan uwan Tuluwa ta ɓangaren mahaifiyarta suka zo daga Taraba State. Nan fa gida ya ƙara hautsiniya da koke-koke. Ni kam tun ranar rasuwar nake kwance babu lafiya. Sai dai Adda Hane da Hajiya Marwa da ke ta kula da ni sosai. Lokaci na ƙara tafiya, gashi har an yi kwana 7 na ummata. Sai dai mutane sun ragu sosai, yan uwa kawai suka rage da maza, kuma kaɗan daga cikin yan uwanta. Daidai ina ta wani ware idanu ko zan ga wani ɗan garinmu, amma ban gani ba, ko da yake an ce dangin mahaifinta ne a can. Kuma Baba Ado kawai ya rage mata. Ɗan kayan mu muka fara haɗawa tun da ƴan uwanta sun ce sai da gidan za su yi. Tabbas yanzu na san mutuwa ta yi mana yankan ƙauna. Adda Hane kuwa dama tuni ta shirya komawa ƙauyen su Suleja. Ni kan ban san wani babin nake ba, don ko za a yanka ni bana ce zan gane hanyar garinmu ba. Washe gari Aminu ya shigo yi mana sallama, shi ma zai koma wajen dangin mahaifiyarsa da ke ƙauyen Garko, don wajen ƙanin babansa yake zaune a nan Hotoron, kuma ba daɗin zama yake ji ba. Daman Tuluwa ce ke taimakonsa, yanzu kuma ba ta. Mai sha kuka da Aminu sosai, ya ba mu lambar wayarsa tukunna ya tafi.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.